Idan mace ko namiji suna fama da matsala ta rashin haihuwa, to ga sinadarin da za a haɗa na magani a yi amfani da shi domin samun haihuwa cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa maza da mata waɗanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa, ta ɓangaren maza waɗanda suke fama da rashin haihuwa ta ɓangaren ƙarancin sinadarai ko tsinkewar maniyyi ko rashin ƙwayoyi isassu, to insha Allah wannan fa'ida za ka iya haɗa ka yi amfani da ita. Ta ɓangaren mace wacce take fama da kumburi na mahaifa ko ƙari na mahaifa ko tsiro na mahaifa ko tsohon sanyi wanda ya hana ta samun haihuwa, ita ma za ta iya amfani da wannan fa'idar. Kuma insha Allahu ta ɓangaren kowanne, idan aka haɗa wannan fa'ida aka yi amfani da ita, za a samu nasara bi'iznillahi ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abu biyu ne: ganyen goba sai kuma zuma. Da farko za a samo ganyen goba, za ka samo adadi masu ɗan yawa. Idan aka samo su, za a shanya su su bushe a inuwa. Bayan sun bushe, za a dake su sosai sai sun zama gari. Bayan nan za a riƙa ɗiban cikin cokali na take away, cokalin nan na roba, cikinsa girgijajje, ma'ana aka ci ko ya tsini za a girgije. Sannan a kawo tafasasshen ruwa, ƙaramin kofi, za a zuba wannan gari a ciki, za a bar shi na tsawon minti 5. Idan ya yi minti 5 za a tace. Sannan a kawo zuma mai kyau, cokali 2, a zuba a kai a juya, sannan a sha kafin a ci abinci. Idan ka sha wannan haɗin, ana buƙatar ka samu minti 30 kafin nan sai ka karya. Kullum sau ɗaya ake yi, kuma za a yi wannan haɗi tsawon wata ɗaya. Insha Allahu, in dai buƙatar samun haihuwa ne, in mace ta yi wannan ko namiji ya yi wannan, bi iznillahi ta'ala a cikin wannan wata ɗayan za a samu biyan buƙata, za kuma a samu dacewa. Allah ya sa a dace, Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan yan uwa, irin waɗannan bayanai a riƙa turawa zuwa yan uwa da abokan arziki, domin akwai masu cututtuka irin waɗannan da ba su san yadda za su samu magani ba. Tura musu wannan zai taimaka ta yadda za su san yadda za su haɗa magani su yi amfani da shi domin samun waraka da kuma biyan buƙatar su wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.